الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء وسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Cewa za mu fara karanta littafin Tuhfatul Hukkam, wanda sunan littafin Tuhfatul Hukkam fi Nukatil Uqudi wal Ahkam, duk da cewa a saman littafin an sa Matanul Asimiya, wato kakannin shi mawallafin littafin akwai Asim. To shi yasa anan da aka ce Asimiya sai aka ce al-musamma Tuhfatul Hukkam fi Nukatil Uqudi wal Ahkam, ko Tuhfatul Hukkam fi Nukatil Uqudi wal Ahkam, sunan littafin kenan. Wato tsaraban alƙalai a cikin wasu fa'idodi ko wasu faɗakarwa na ƙulle-ƙulle kamar ciniki da aure da kuma hukunce-hukunce, wato abin da ya shafi alƙalanci. Wannan littafi, Imam da ar-ra'is duk ma'anansa shugaba ne, qadil jama'a mai yi wa mutane alƙalanci, wato alƙali ne, malami ne kuma alƙali, kuma ya wallafa littafin ne bayan ya zama alƙalin, kamar yadda za mu karanta a muƙaddimar littafin. Sunansa Al-Ghirnadi, Muhammad bin Abubakar ko Abubakar bin Muhammad, sunansa Abubakar kenan. Wato wannan suna daga cikin malamai da su shine alkunyansu. Al-Ghirna abun nan Muhammad dan Abubakar dan Muhammad dan Asim al-Andalus, mutumin Andalus. Andalus a yanzu ita ce Spain, kasan Spain kenan. Ta yi ruwan malamai da ruwan ilimi na addinin musulunci kafin abubuwan su taɓarɓare daga baya. Sannan Al-Ghirnadi sunan garinsa ne. Sai ce al-mauludu sanata 760 wal mutawaffa sanata 29 ba'da 800 al-hijriya, wanda aka haife shi a shekara ta 760. Yace ala mazhabil Imam Malik bin Anas rahimahumullahu amin. Ya gina littafinsa akan mazhaban Imam Malik, wato mazhaban mu ta Malikiya, dan Anas, Allah ya ji kansu gaba ɗaya. So da haka kenan wannan littafin shi ma kamar Misbahus Salik a makarantun mu na zaure da ake karantar da littattafan Malikiya. Kuma littafi ne mai mahimmanci wanda sai ka karanta na baya baya da yawa kafin ka iso shi, kusan daga shi sai Muktasar. To abin nan shi anan yace an haife shi a shekara ta, amma an haife shi a 12 ga watan Jumadal Ula a wannan shekara ɗin ne, 12 ga watan Jumadal Ula a shekara ta 760, kaga a ƙarni na takwas kenan. Kaga da ɗiɗɗin malami ne, ba malami ne na kwanan nan ba, wanda haifuwansa zuwa yanzu kusan shekara 700 ne. Saboda haka ƙarni kusan shida kenan yanzu da wani abu da 29. Ya rasu a ƙarni na tara kenan. So kenan ya rayu shekara 69 a duniya. Yana daga cikin malamansa Abu Ishaq Ash-Shatibi, wanda ya yi littafin Al-Muwafaqat da kuma Al-I'tisam, wanda babban malami ne daga cikin malamin duniya. Sannan ya kasance mutum ne wanda yake da ilimi, kamar yadda malamai suka faɗa a tarihinsa. Suka ce kana rahimahullah fadilan mutqinan li ilmi al-fiqh wal qira'at. Mutum ne babba ilimi, kuma wato yana da ƙwarewa wajen ilimin fiqhu da kuma ilimin qira'at, abin da ya shafi qira'an Alqur'ani. Sannan kuma yana da babban kaso a cikin ilimin harshen Larabci da mantiq. Idan an ce harshen Larabci, kaga duk abin da ya shafi Arabiya, su nahawu, su adab, balaga da sauransu. So da haka ya san Larabci sosai. To wannan kuma al'ada ne ta malamai magabata. Duk magabata kowa ka ɗauko tarihinsa za ka samu ya san harshen Larabci sosai, saboda duk littattafan shari'a da Larabci aka yi su. Idan baka yi zurfi a harshen Larabci ba, to ba za ka iya fahimtan su ba. To shi yasa suna magana akan abin da ya shafi Larabci sai ka ɗauka iya abin da suka karanta kenan, alhalin suna da wasu ilmummukan daban. To haka nan yana da ilimin mantiq. Ilimin mantiq shine ilimi na hankali, ilimin tasawura da tasdiqat, abin da ya shafi wasa ƙwaƙwalwa ne, da kuma fara'i shine yana da ilimin gado. Sannan in ana maganan adab, suka ce to shi yana gaba gaba. Adab shine ilimi na waƙoƙin Larabawa, na bayani akan wato yana karantawa shi ma har ya zama yana iya yi. Yana da ilimi na nazam da kuma na nasar, wato waƙe-waƙen Larabawa da kuma abin da ya shafi zube. Domin adab akwai waƙoƙi kamar irin waƙoƙin jahiliya na Imrul Qaisi da sauransu, mu'allaqat guda bakwai da sauransu, da wanda suka zo ba Sadarul Islam da ma wanda suka zo har zamanin Banu Umayya.
Duka waƙoƙinsu akwai adab a ciki, don akwai khayalat, abubuwa da mutum zai suranta a kwakwalwansa sai ya ta faɗansu a cikin waƙa, ya ta faɗansu. Wannan shi yake nuna ƙurewa a waƙa, ba abubuwa kawai na zahiri haka kawai ba. So sannan yana da ainihin rubutu abin da ya shafi adab ɗin, yana rubuta waƙa, yana wallafa ta da sauransu. So daga cikin littattafan da ya wallafa akwai Tuhfatul Hukkam ɗin, shi wannan littafin wanda shi ya fi shahara. Kusan duk inda mazhaban Malikiya ta shiga, to wannan littafin ya shiga, har ma inda ba a mazhaban Malikiyan za ka samu wannan littafin. In dai ana maganan alƙalanci, to dole kuma in dai shari'ar musulunci ne, to za a samu Tuhfatul Hukkam a ciki. Za a samu, in dai mutum ya ƙware a kamun da ya shafi alƙalanci, to za ka samu ya haddace wani abu daga cikin wannan littafin, ko da ko ɗan mazhaban Hambaliya ne ko Shafi'iya ko Hanafiya. Domin littafi ne da ya shahara a duniya, ba iya garuruwan da ake mazhaban Malikiya kawai ba. Dan yana da wani littafi sunansa Mahya'ul Wusul fi ilmi usul, wato ya wallafa shi akan abin da ya shafi ilimin usulu, domin ya san usulul fiqh. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bismillahi, muna fara karatu da sunan Allah, ko muna fara wallafa wannan littafin da sunan Allah. Kamar yadda muka sha bayani, duk wani abu muhimmi to ana fara shi da bismillah. Za ka yi bismillah. Shi yasa Qur'ani kaga an buɗe shi da bismillah. To duk mai wallafa littafi sai fara da bismillah, Bismillahir rahmanir rahim, don koyi da littafin Allah. Bismillah na ma'anansa abda'u bismillah, ina farawa da sunan Allah, ko rubutu ne ko karatu ne ko wani abu daban. Arrahmani, mai gamimmiyar rahama, wanda rahamarsa ta shiga ko ina da ina a nan duniya, da mumini da kafuri duk suna samun wannan rahama. Don Ubangiji ta ce wa rahmati wasi'at kulli shay, rahama ta alwaci komai da komai. Mun karanta irin wannan a baya a cikin al-aqidatul Wasitiyya. Sannan arrahimi, mai keɓantan bayinsa da jin kai, shine rahama ne. Wato mai jin kan bayinsa yana keɓantan su da rahama, wannan kuma a lahira kenan. Wato a lahira babu mai samun rahamar Allah sai mumini, sai bawan Allah na gari. Shi yasa ya ce wa kana bil mu'minina rahima, Allah ya kasance mai jin kan muminai ne. Kaga da aka ce bil mu'minina aka gabatar da abun nan ma haqqu ta'khir, wanda da za a cewa wa kana rahiman bil mu'minina, sai aka ce wa kana bil mu'minina rahima, yana nuna kenan a lahira mu'minai kawai Allah zai yi wa rahama. Nan akwai hasar a ciki, takaita rahama ga mu'minai. So idan mutum yana son rahamar Allah, dole ya zama yayi imani. In baka yi imani ba, ba kai ba rahamar Allah a lahira. Duk wanda bai imani ba, wutar jahannama zai tafi. Kamar yadda manzo sama ya faɗa, wallahi la yasma'u bi ahadin min hadhihi al-umma yahudiyan wala nasraniyan thumma yamutu wa lan yu'min billadhi ursiltu bihi illa dakhala an-nar ko illa kana min ashabin nar. Ba wanda zai ji labari na ko yana da wani addinin bai imani da ni ba face ya shiga wuta, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ce wa sallallahu, Allah ya yi daraja da ɗaukaka ala sayyidina, ga shugabanmu Muhammadin, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Salati shine at-tashrif, ɗaukaka abun nan. An ce Allah ya wa mutum salati shine ya ɗaukaka shi, ko Allah ya wa manzo sama salati shine ya ɗaukaka shi. Daga cikin ɗaukaka shi akwai sana'uhu fil mala'il a'la, ya yabe shi a cikin jama'a maɗaukaka, mala'iku ya yabe shi. To in ka cikin kawai manzo Allah salati, to ka roki Allah ya masa salatin ne. Shine ma'anar Allahumma salli ala Muhammadin ko wasu sallallahu alaihi, Allah ya masa salati, shine Allah ya ɗaukaka darajansa. Ba kai ne mai yin salatin ba, kai roƙon Allah kake yi yawa manzo Allah sama salati, shine ɗaukakan daraja din. Amma tunda kana addu'a sai a ce to kana yawa manzo Allah sama salati, ma'ana kana nema masa salatin kenan. Wa sallallahu, Allah yayi salati ko Allah yayi ɗaukaka ala sayyidina, ga shugabanmu Muhammadin, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wato a nan ku koyi fassara mai inci. Ala sayyidina ba sai ka ce a bisa shugabanmu ba, ai larabci ne, kai kuma Hausa kake yi. Yayi ɗaukaka ga shugabanmu, ba sai ka ce yayi ɗaukaka a kan shugabanmu, sai wani kuma ya fahimci ko wani abu ne na ɗaukaka kuma a kansa ba shi ɗin ba. Sannan wa ala alihi, yayi kuma wannan ɗaukakan ga alayensa. To alayen na masa fassara guda biyu. Wasu malamai suka ce alayen ana nufin ƴan uwan manzon Allah sallallahu alaihi kawai, wato su ne Banu Hashim da kuma Banu Abdul Muttalib, ƴan uwansa, danginsa wanda ba sa cin sadaka. Duk inda aka ambaci alaye a cikin hadisai na salati, to ana nufin su ne, haka wasu suka ce. Wasu kuma suka ce a duk wani wanda ya imani da manzala sallallahu yana cikin alayensa. Ba an ce wa haka bi ali fir'auna sul azab, mabiyan fir'auna sun shiga uku, kaga ali fir'auna aka ce. To alu Muhammadi ana nufin atba'uhu, mabiyansa, mabiyansa ake nufi, haka wasu suka ce.
Saboda kan an ce wa ali ana nufin dukkan mabiyan manzo Allah sama har duniya ta tashi, su ma an yi addu'a Allah ya musu salati, wato ya ƙara musu daraja da ɗaukaka. To su malamai sun rinjayar da wannan. Shine yake cewa alun nabi humu atba'u millatihi min al-a'ajimi was-sudani wal-arabi law lam yakum aluhu illa aqaribahu sallal musalli ala daghi Abi Lahab. Yace alayen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam su ne masu bin addinin sa har duniya ta tashi. Yace da za a ce yan uwansa ne alayensa, ai in ka musu salati kai wa Abu Lahab salati kenan, shi kuma ba musulmi ba ne. Allah ta'ala ce tabbat yada Abi Lahabin wa tabba, kaga shi ba musulmi ba ne. To dan sai rinjare ce kawai duk mabiya addinin sa. To amma za a iya cewa alayen yan uwansa din amma masu bin addinin sa, kaga su Abu Lahab sai su fita kenan. Sai ce wa sahbihi, da sahabbansa, Allah ya musu salatin su ma ya ɗaukaka darajansu. Sahabbansa su ne wanda suka yi imani da shi, suka haɗu da shi, suka taimake shi, suka mutu akan imani. Shine tarifin sahabi: man laqiya an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallam wa huwa mu'minun bihi wa mata ala al-iman wa in takhallalat ar-riddatu ala ar-raji. Wato wanda ya haɗu da manzo sama yana mai imani da shi kuma ya mutu akan imaninsa, ko da yayi ridda ya sake dawo musulunci, yana nan a matsayinsa na sahabi. To kaga idan ka yi imani baka taba haɗuwa da manzala sa sama ba, kai ba sahabi ba ne. In kuma ka haɗu da shi baka yi imani ba, kai ba sahabi ba ne. Ko ka haɗu da shi kana mai imani daga ba kai ridda ka mutu akan kafurci, to kai ba sahabi ba ne. To wannan ko kasancewa mutum sahabi kuma babban daraja ne, don annabawa ne kawai suka fi su daraja. Shi yasa Imam Ahmad yake cewa as-suhbatu la ya'diluha shay'un. Kasancewa mutum sahabi, daraja ta sahabbantaka ba abin da ke daidai da ita a daraja, sai dai annabta. Annabta ne ta fita. To shi yasa idan an ce mutum sahabi ne, to an ɗaukaka darajansa, an ɗaukaka darajansa. Sai ce wa sallama, kuma Allah ya kuɓutar da manzo Allah sa daga dukkan wani aibi da alayensa da sahabbansa. At-taslim shine addu'an Allah ya kuɓutar da shi daga aibi, daga salama ne kuɓuta, min an jami'in naqais, duk wani abu na tawaya Allah ya kuɓutar da manzo Allah sa daga shi. In ka ce sallallahu alaihi wasallam, ka nemi Allah ya ɗaukaka darajansa kuma ya kuɓutar da shi daga aibi, kuma shikenan bai da aibin, kuma a halittansa bai da aibi. Khuliqta mubarra'a min kulli aibin ka'annaka qad khuliqta kama tasha'u wa ajmala minka lam tara qattu aini wa afdala minka lan talida an-nisa'u. An halice ka baka da aibi, inji Hassan bin Sabit, kamar ma halice ka inda kake so. Yace wallahi ban taba ganin kyakkyawan mutum irin ka ba, kuma mata ba za su taba haifan wanda ya kai ka daraja ba. Haka nan a ɗabi'unsa, haka nan a halayensa, wa innaka la ala khuluqin azim. Halayensa da ɗabi'unsa, manzo sama mai daraja ne, babu wani abun kushewa a tare da shi. Duk wanda ya kushe shi ya faɗi son zuciyarsa ne, saboda bai yi imani da shi ba ko kuma munafiki ne. Amma manzo sama ba inda zaka kushe, duk gaba ɗaya al'amuransa masu kyau ne kuma abun yabo ne. Allah ya riga ya kuɓutar da shi daga dukkan wani aibi. To da aka ce sayyidina, shugabanmu, saboda manzo sama shine shugaban mahalittun gaba ɗaya, ba mu kaɗai al'ummar sama. Kamar ne zuwa hadisi, ana sayyidu waladi adam yawmal qiyamati wala fakhar, ne shugaban wato yan adam gaba ɗaya ranar alkiyama ba tare da alfahari ba, ba tare da alfahari ba. Saboda haka duk wani ɗan annabi Adam, kai har annabi Adam ɗin kansa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine shugabansa. Wa afdalul khalqi jami'an Ahmadu salla alaihi Allahu ni'ma sayyidu. Mafificin halitta shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya masa daraja ya kuɓutar da shi daga dukkan aibi. Madalla da shugaba, madalla da shugaba shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa afdalul khalqi ala al-itlaqi nabiyuna wa min an shiqaq. Ka daina jayayya, shine shugaban halittu gaba ɗaya. Sai ce qala Sheikh al-faqih ar-ra'is qadi al-jama'a Abubakar bin Asim rahimahullah, amin. Yace malam ya faɗa, al-faqih masanin fiqh. Irin wannan masu rubuta littafin su suke sa wannan, ba shi yake faɗa ba, shi malamin. Nusakh ana ce musu nusakh, masu ƙofa. Da babu injin buga littafi, sai ka ba da kuɗi ka ce a ƙofa maka far far far, za ka ga tuni an ƙofa maka littafi. To sai za su ce maka qala Sheikh al-faqih ar-ra'is, amma malami ba koda kansa ai, sai dai wani ya koda shi. To wannan masu rubutun littafin ne suke koda shi, suka ce a sheikh shine babban malami ya ce, al-faqih masanin fiqhu, ar-ra'isu shugaba, qadil jama'a mai wa jama'a alƙalanci, babban alƙali ne, Abubakar sunansa kenan, bin Asim dan Asim rahimahullah, Allah ya masa rahama, amin. Wato amin, Allah ya amsa wannan addu'a. In an ce a sheikh shine babban malami, to wasu malamai suna ijtihadi su yi bayani me ma'anar sheikh. Lokacin da muke karatu a zaure akwai wani malami, Allah ji kansa, Malam Shehu, ana ce masa malam mai qawaidi. In an zo kala sheikh din ina ji za ka yi sati Sati za ka yi kafin ka gama karatun shekh kawai, a shekh kawai. Don za ga masu abubuwa ne sai ka haddace su kuma ka zo ka faɗe su tukun, sannan a ƙara maka gaba. In kai kuskure to a nan za ka tsaya. A shekh ɗin nan kaga harufa ne, alifun, lamun, shinun, ya'un, kha'un. To alifun ɗin nan sai a ce maka alifa alfa mas'alatin min ghairi an yanzura ila kitab. Ya haddace mas'ala 1000, ya saba da mas'ala 1000 ba tare da ya duba littafi ba. In ka tambaye shi zai iya gaya maka mas'ala 1000 ba tare da ya duba littafi ba. Shine aliful ma'luf kenan. Alif na sabawa ne wannan, daga sabawa ne aka ɗauko ta. To duk wanda bai saba da matsala 1000 ba, ba za ka tsare shi a hanya ya gaya maka matsala 1000 ta shari'a ya warware maka ita ba, to bai zama shek ba. Da sauransa kenan a bisa fahimtan wasu malamai. Lamun kuma suka ce layinul qalbi, sai ya zama mai taushin zuciya, ya zama mai haƙuri. Ai baka isa ka zama malami ba baka da haƙuri. Wani zai zage ka, wani zai musguna maka, wani zai maka wauta da sauransu. Sai ka zama mai taushin zuciya. Wannan sai ka haddace shi ka kawo shi kafin a ƙara maka gaba. Kuma a lokacin karatun ka bai wuce ahlari ko ishimawi ba, kaga haddace wannan zai maka wahala. Shinun kuma shakhirun li an umillah, mai gode wa ni'imomin Allah, mai gode wa kafin ka zama shek sai ka zama kada godiya wa ni'iman Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Sannan ya'un kuma ya amuru bil ma'ruf wa yanha anil munkar, yana umarni da kyakkyawa yana hana mummuna. Ba yanda za a samu babban malami a ce baya wa'azi, baya tunatarwa, baya umarni ayi kaza, baya hana kaza, ta je zama shek? Bai zai zama ba. Ababakarin da autuka law ajabta ila ma fihi hazzuka law aqalta ila ilmin tasiru bihi imaman muda'an in amarta wa in nahaita. Sai an samu umarni da hani zaka zama shugaba a addini, in ba haka ba zaka zama ba. Kha'un kuma ya ce khamidu naril ma'siya, me kashe wutan sabon Allah. Duk inda ake saba Allah ƙoƙarin sai ga an kashe wannan wutan. Yana kusar da bidiyoyi da sabon Allah da sauransu da zalunci, yana yakan su. Ba zai da bidi'a sai zai yaki bidi'a, yaki shirka, yaki zinace zinace da shan giya da shaye shaye. To sannan ne zai zama a shekh. To wannan shine wasu malamai ne suka yi wannan bayanin, shine ma'anan a shekh. To kaga shuyukh din ba su da yawa kenan. Wanda za a ce wa shekh sai dai a faɗa mutum kawai dai don a girmama shi kawai, amma waye ne ya haɗa wayannan abubuwa din? Saka samu yana da wasu sifofin bayi da wasu, amma akan samu kuma. To shi wannan malamin kila ya haɗa wayannan ma'anoni ne gaba ɗaya. Sannan alfaqihu masanin fiqihu, wato mutafaqqi ne, ya san fiqihu, ai littafin sa ma ya nuna haka, ar-ra'isu shugaba da sauransu. To sai ya fara da cewa alhamdulillahi allazi yaqdi wala yuqda alaihi jalla sha'nan wa ala, thumma salatu bi dawamil abadi ala rasulil Mustafa Muhammadi wa alihi wal fi'ati al muttabi'a fi kulli ma qassannahu wa shara'a. Wa ba'du fal qasdu bi hadha ar-rajazi taqdiru al ahkami bi labzin mujazi, آثرت فيه الميل للتبيين وصنته جودي من التضمين، وجئت في بعض من المسائل بالخلف رايا لاشتهار القائل، وظنه المفيد والمقرب والمقصد المحمود والمنتخب، نظمته تذكرة وحين تم بما به البلوى تعم قد ألم، سميته بتوفة الحكام في نكت العقود والأحكام، وذاك لما أن بليت بالقضاء بعد شباب مر عني وانقضى، وإنني أسأل من ربي قضاء به علي رفق منه في القضاء، والحمل والتوفيق أن أكون من أمة بالحق يعدلون، حتى أرى من مفرد الثلاثة وجنة الفردوس لي وراثة. Yace alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah, ko kuma mu ce yabo ya tabbata ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala. In an ce alhamdu shine alwasfu bil jamil, siffanta abu da kyau. Allazi yaqdi, wanda yake hukunci shi Ubangiji ta'ala, wala yuqda alaihi, shi kuma ba a hukunci a kansa, ba mai masa hukunci, shi kadai yake hukunci. Jalla ya ɗaukaka sha'anan wajen sha'aninsa, wa'ala kuma dai ya ɗaukaka ne. To nan yabo ne na Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Za ka fara littafin ka sai ka yabi Allah ta'ala a muqaddimanka. Alhamdu muka ce shine alwasu bil jamil, siffanta abu da kyau. To alhamdu dukkan yabo, wannan al'in suka ce istigraqiya ne, jami'ul mahami, duk wani yabo ya tabbata ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala. To yana da bambanci da ashkur. Ashkur godiya ne, alhamdu kuma yabo. To amma dai ana fassara kowanne da godiya ne. Ashkur shine shi yana zuwa bayan ni'ima ne, shine bambancin su. Ashkuru ya'ti ba'da al-in'am, idan mutum ya maka alheri sai ka ce nagode. Amma yabo kuma ko wani daban yayi wa zaka yabe shi, bai maka ba yayi wa wani sai ka yabe shi, ko yana yi wa kansa ma sai ka yabe shi, wane mai ƙoƙarin neman abun kansa ne. Wannan alhamdu kenan ba ashkur. An ya ɗauko ya baka to sai ka ce nagode, ya zama ashkur. Kuma alhamdu da baki ne shi, kai.
Bi mutum ka faɗi wasu lafuza wanda za ta ɗaukaka darajansa. Shi kuma a shukuru godiya dole akwai shi a zuci, akwai a baki, sannan gaɓai ma za su aikata. Afadatkum na'ama'u minni thalathatan yadi wa lisani wa dhamir al muhajjaba. Zaka a zuciyanka ka ji an maka, ka gode da bakinka, kai kuma ka ga ta ina zaka saka wa mutumin nan. Shine ka masa addu'a, in baka da komai ka ce Allah ya saka masa da alkhairi. In kuma Ubangiji ta'ala ya maka ni'ima, dole ka ji a ranka shi ya halicce ka, yake azurta ka, sannan a baki ka gode masa, na gode wa Allah, sannan kuma ka bauta masa yanda ya kamata a bauta masa, kaga gabanka sun aikata. To ne shi ake cewa ashkur. To sai ya ce godiya ta tabbata ga Allah wanda shi yake hukunci ba a hukunci a kansa. Shi Ubangiji ta'ala shine yake sarrafa bayinsa, yake tsara musu dokoki, yake dora musu dokoki, kai kaza, kar kai kaza, in kai kaza hukuncin ka kaza, amma ba wanda ya isa ya hukunta Allah ai. Shine ma'anan ya qadi wa la yuqda alai. Dan Ubangiji ta'ala fa'alul lima yurid, yana aikata abin da ya ga dama ne. Kuma la yasalu amma la yusalu amma yaf'alu wa hum yusalun. Shi ba a tambayansa don me yasa kai kaza, amma shi kuma yana tambayan bayansa, wane me yasa kai kaza, kai don me yasa kai kaza, kai don me yasa kai kaza. Jalla jalaluhu, shi bai da mai tashin karan hanci, laysa lahu mu'anid, wanda zai nuna masa dagawa da isa da ko ya ce zai abu ne ya ce baka isa ba. Allah ta'ala bai da wannan. Kaga shine mai cikakken mulki kenan. Amma duk mulkin ka a duniya kuma akwai waɗanda suke sama da kai za su hukunta ka. Idan kai kana ganin kai shugaban ƙasa ne, to kuma yan majalisa kuma sai su zo su taka maka birki akan wasu abubuwan. Kana son kai, sai a ce majalisan dattawa sun hana ko majalisan wakilai, babu yanda ka iya, kuma mulkin ka yana sama da su. To amma Ubangiji ta'ala bai da wannan, bai da wasu yan majalisan dattawa ko wakilai wanda za su taka masa birki. Jalla jalalu. Sai ya ce summa salatu wassalamu, summa salatu bi dawamil abadi alar rasulil Mustafa Muhammadi. Summa salatu, sannan salati ya tabbata, bi dawamil abadi, da dawwama na har abadan abada, alar rasuli, ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, al Mustafa, abun zabi, Muhammadin, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sunansa kenan. Wato salati shine ɗaukaka ta Ubangiji ta'ala ta dawwama har abadan abada ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine ma'anan bi dawamil abadi. Dawam shine dawama, al'abadi kuma har abadan abada wanda bai da ƙarshe. Allah ta'ala ba manzon sama wannan. To sai ce ga manzon sa al-Mustafa, abun zabi. Allah ya zabi manzon sama ya fifita shi akan sauran annabawa gaba ɗaya, akan sauran halittansa. Kuma Muhammadin shi ma ma'anansa abun yabo, amma suna ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda kakansa ya sa masa. To salatin manzon sama yana da muhimmanci. Idan ka buɗe littafin ka ko kai wani talifi, bayan kai bismillah Allah sai kuma kai wa manzon sama salati. Shi ko Allah ta'ala ya faɗi muhimmancin salati, yace inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allah da mala'ikunsa ma suna yi wa manzon sama salati. Ya ku wanda kai imani, ku yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salati. Sannan yace man salla, manzon sama yace man salla alayya wahidatan sallallahu alaihi biha ashara. Idan kai manzon sama salati ɗaya, Allah zai maka 10. In kai 10 zai maka 100, in kai 100 zai maka 1000, in kai 1000 zai maka 10,000. Haka abin zai dinga tafiya. So da haka kenan idan kana maza su salati, to kai ma kuma Allah ta'ala yana maka salati, wato yana ɗaukaka darajanka. Kana nema maza su daraja, Allah kuma yana ɗaukaka darajanka. Kuma wanda yafi kowa kusanci ga manzo Allah sallallahu alaihi shine wanda yafi masa salati ranar alkiyama. Saboda haka kar a shagala, a dinga yau manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam salati. Sai ce wa alihi, da alayensa, su ne ‘yan uwansa makusantansa wanda ba sa cin sadaka, Banu Hashim da Banu Abdulmuttalib, musulmansu ko kuma dukkan wanda ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ma a masa wannan salatin. Wal fi'atil muttabi'a, da kuma jama'an da suke bin manzon Allah sallallahu fi kulli ma qasannahu, cikin dukkan abin da ya sunnanta shi wa shar'a, ya shar'anta shi. Wato salatin ne ya tabbata ga dukkan masu bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin dukkan abin da ya sunnanta ya shar'anta. Wato Ahlus sunna kenan, wanda su ba sa addinin sai abin da manzo sama ya tsara, ya shar'anta shi, ya sunnanta shi, shi suke bi. Fa alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin min ba'di. Saboda haka masu bin sunnar manzo Allah sallallahu alaihi ne suka samu wannan addu'a ne. Saboda haka dole kuma a dawo akan bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine tafarkin sa, abin da ya dora al'ummar sa akai. Idan aka kauce sunnan kuma to bata za a yi, bata za a yi. Kana kauce sunna to zaka fada bid'a ne. In an neme ka a sunna an rasa, to in an shiga bid'a kuma da a same ka. So ya kamata a duba bid'a ga babu kai, to sai a same ka kuma akan sunna. Sai ce wal ba'du fal qasdu bi hadha ar-rajazi taqdiru al-ahkami bi lafzin mujazi.
Wa ba'du, bayan haka, wato bayan dukkan abubuwan da na faɗa a bayan shine bayan basmala da hamdala da sal'ala, bayan bismillah banda mun fassara ta Bismillahir rahmanir rahim, sannan da alhamdulillah alladhi yaqdi wa la yuqda alayhi jalla sha'nan wa ala. Kaga wannan yabo ne na Ubangiji ta'ala. Sannan sai kuma salatin manzo sama shine summa salatu bi dawamil abadi ala rasulil Mustafa Muhammadi. To wato bayan basmala da hamdala da sal'ala shine ma'anan wa ba'du. Duk inda ka ji mai hutuba ya ce wa ba'du ko amma ba'du, akwai abin da ya faɗa a baya ne. Haka nan wanda yake abun nan yake yin littafi ko kuma yake wata wasiƙa, sai ce to wa ba'du, bayan dukkan abin da na faɗa a bayan nan, fal qasdu, abun da nake nufi bi hazar rajazi, da wannan waƙen nawa, abun da nake nufi da wallafa wannan littafi na waƙe, taqarilul ahkami, tabbatar da hukunce-hukunce na shari'a musulunci bi lafzin mujazi, da lafazi wanda yake takaitacce amma kuma ma'anansa mai yawa. Wato abin da nake nufi shine in kawo muku hukunce-hukunce na musulunci da yawa amma lafuzan kuma ɗan kaɗan. Kaga littafin kaɗan ne, amma in za a masa sharhi to bayanin sa yana da yawa. To da ya ce bi hazar rajaz, ar-rajaz ana fassara shi da waƙa, amma asalin rajaz wani awu ne na waƙa, awu ne na waƙa wanda wannan awun waƙan shi yafi sauƙi wa malamai waɗanda suke rubutu abin da ya shafi fannoni na ilimi, domin ana iya sarrafa wannan baharin yadda aka ga dama, yana da wuya ya karye. Shine baharul rajas. Taf'ilansa shine mustaf'ilun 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 mustaf'ilun. To yakan iya canja mutaf'ilun mustaf'ilun mutaf'ilun ko mutaf'ilun mutaf'ilun mutaf'ilun, haka dai. To shi yasa suke son wannan baharin wajen wallafa wani tafi a fiqihu ko a ilimin hadisi ko a ilimin nahau ko menene, galibi a cikin wannan baharin ake wallafa, saboda zaka sa kalmomin ka yadda kake so, yana da wuya ya karye, yana iya karyewan, amma in dai ka san waƙan zai wuya ya karye maka. To shi yasa sai ake ambatan waƙan rajas. In ga dama a ce urjuza, wa hadhihi urjuzatun wildani, kaga urjuza ana nufin yar karamar waƙa kenan. To sai ce abin da nake nufi da wannan waƙen nawa shine tabbatar da hukunce hukunce na shari'ar musulunci bi lafzin, da lafazi mujazi takaitacce, ai mukhtasar, takaitaccen lafazi. To galibi littattafai fiqh dama mukhtasarat ne, mukhtasar ne. In an ce mukhtasar shine ma qalla lafzuhu wa kasura ma'anahu, lafazin kaɗan amma ma'anan mai yawa, mai yawa. Shi yasa littafin mukhtasar ya ci sunansa. Babu wani littafi a duniya wanda ya zo da lafazi kaɗan ma'anoni mai yawa kamar littafin mukhtasar na Khalil. Littafin malikiya ne, duk duniya ba littafin fiqh da ya kai shi wahala, kuma littafin malikiya ne. Shi na ƙarshe in ka karanta shi ka gaba littafin malikiya masu wahala cikin muktasara. Sai dai za ka ɗauki mutawwalat, wato dogaye littattafai mujalladi 10, 30, shi kuma wannan kaga tsawon rayuwanka ne kana karanta shi. To sai ce to wannan shi ma muktasar ne, wato lafazi ne takaitacce na kawo amma ya ƙunshi ma'anoni mai yawa. Sai ce athartu fihi al-maila litabyini wa suntuhu juhdi min at-tadmini. Athartu fihi al-maila, athartu na fifita al-maila karkata fihi a cikin wannan littafin na littabyini domin bayani. Abin da yake nufi da karkata, wato karkata ga barin al'adan masu wallafa littattafai a fiqihu. Ni sai na dan karkace na ɗauki wani ɓangaren, domin duk wanda zai wallafa littafi a fiqihu galibi zai fara maka da tsarki, a je sallah, a je abin da ya shafi zakka, azumi, aikin haji, haka za a yi ta tafiya har a tafi ciniki, su aure da sauransu, mu'amala har zuwa gado. Wani ma sai ya fara maka da tauhidi tukunna. To amma shi da ya zo nan sai ya ɗauki mu'amalat kawai, ya ɗauki harkan alƙalanci da kuma abin da ya shafi wato ciniki, saboda shi ma alƙalanci na shiga ciki. Shi yasa ya kawo babukansa, in an samu rikici a ciniki ya za a warware matsalan. Shi yasa dole wannan babuka alƙali ya san yadda zai warware. Ya kawo matsaloli na aure, saboda in an samu rikici a aure ya za ka yi warware matsalan, dole sai ka san wannan hukuncin a matsayinka na alƙali. Abin da ya shafi jingina, in an samu rikici ya za a yi, ko haya na gida in an samu rikici ya za a yi, ko gado in an samu rikici ya za ka yi warware rikicin a matsayinka na alƙali. To kaga kuma galibi dama abin da ake kai ƙara wajen alƙali abin da ya shafi mu'amala ne. Ba za a kai ƙara wajen alƙali cewa na kawo ƙaran wane yayi azhar raka uku ko kabli ta kama shi bai yi ba, a masa hukunci, ba wanda zai maka wannan. Sai dai abin da ya shafi wato abin da ya shafi mu'amala shi ne ake kawo ƙara a wajen alƙali. To shi yasa ya ce shi yayi maili, wato ya karkata zuwa ga abin da ya shafi alƙalanci da hukunce-hukunce na mu'amala, ya bar abin da ya shafi ibada din tunda an kawo su a wasu littattafan. Sai ce wa suntuhu, na kiyaye wannan littafin nawa juhudi iya ƙoƙari na Min at-tadmini, daga tadmini. Wato tadmini shine ya zama ma'anar wannan baitin bai zai kare ba sai ka shiga baitin da ke gabansa. Amma asalin kalmar tadmin shine kunsawa. Wato na kiyaye wannan littafin na juhudi iya ƙoƙarin min tadmini daga kunsa ma'anar wani baiti a cikin wani baiti da yake gabansa, ta yadda zaka karanta baitin nan ma'anar ba zai fito ba sai ka karanta baitin da ke gabansa. Shine an yatawaqqafa ma'anar baiti fi baiti alladhi ba'dahu. Ma'anan wannan baitin ba zai fito ba sai ka karanta baitin da ke bayansa. Ko dai zama akwai wani jawabu shar'i, an faɗi sharadi a can ba faɗi jawabu shar'i ba, ko an faɗi mubtada ba faɗi khabar a can ba faɗi khabar din ba sai a wancan baitin. To wannan abin da ya sa malam yayi ƙoƙari bai kawo ba, ko da za a samu dan kaɗan ne a wannan littafi. In ka karanta baiti ɗaya to ka gama da wannan maganar, in ka tafi baiti na gaba magana ce sabuwa, jumla ce sabuwa. Abin da ya sa ya kiyaye bai yi wannan ba, wani ma'anan baitin ba ya shiga wani baitin, saboda yin haka din aibi ne a waƙa, aibi ne cikin uyubu shi'ir ga wanda ya karanta arut. Wato ma'anan baitin ka kare wannan baitin, ma'anar maganan bata kare ba har sai an shiga baiti na biyu ma'anan ta kare. To in iya wannan baitin na samu fa ban samu na biyun ba, kaga ban samu ma'anan ba kenan. To wannan aibi ne a waƙa, duk da cewa ana iya yin sa din waƙen yayi, amma kuma wanda suka san waƙe in suka duba za su ce maka akwai aibi a nan, akwai don akwai kai tadmini ko kai tadwiri. To shi yasa ya ce wa suntuhu juhudi min at-tadmin, ni na iya ƙoƙari na kowane baiti ya zama ma'anansa ta cika, sai in shiga baiti na biyu kuma wata sabuwar ma'ana zan kawo, ba wai in ka karanta wannan sai ka kara da wancan kafin ma'anan ta fita ba. Sai ce waji'tu fi ba'dhin min al-masaili bil khulfi ra'yan li ishtihar al-qa'ili. Waji'tu na zo fi ba'dhin cikin wasu shashi min al-masaili daga mas'aloli da na kawo a wannan littafin bil khulfi da saɓani. Wato wasu matsaloli na kawo saɓani malamai, amma galibin duk abin da na kawo babu saɓani malamai a ciki. Wato galibin dukkan abun da ya kawo a cikin littafin zai kawo maka matsala ne a zancen da ya fi rinjaye a mazhaban malikiya, ko zancen da ya fi shahara, ko shine mu'tamad a mazhaba, shi aka fi dogara da shi a mazhaba, to sai ya kawo maka shi kadai, ba zai kawo maka ɗaya kaulin ba. To amma yakan kawo saɓanin ya kawo ɗaya wannan kaulin, sai ya ce da sababin ra'ayan don kiyayewa lishtiharil qa'ili, wato ga shaharan wanda ya faɗi wato wannan magana ɗin. Idan wannan mutum, idan aka kawo wannan matsalan, ita ne wanda aka fi rinjaye, aka fi tafi shahara, sai kuma ga wani shahararren malami mai tahqiqi, mai bin diddigi ya gane abin da yake daidai a ilimi, shi kuma yana da wani ra'ayin daban, to sai ya kawo maka ra'ayin wannan malami. Ba wai don ya rinjayar da ra'ayin malami, a don ka sani akwai wata magana daban ban da wannan magana. Matsalan akwai saɓani in dai ya shahara. Kenan idan bai shahara ba, ba zai kawo maka shi ba. To kaga wannan magana tasa tana da muhimmanci ga malamai masu fatawa. Idan za ka yi fatawa, ka duba zance mafi inganci kawai ka ba mutum, me hukuncin kaza kaza ne saboda kaza kaza, shikenan ya fahimce ka. Amma kowace matsala an tambaye ka ce wannan matsalan an yi saɓani ai, wasu malamai sun ce kaza sun ce kaza, to sai mutum sai ya tafi ya rasa wanne zai ɗauka. To ko ka yi ta bayani wannan kauli biyar ne ko uku ya faɗi, kan ka gama shi ya manta ma wani amsa ka bashi kawai. Kaga babu fasaha a cikin fatawanka. Amma ka sani a kwakwalwanka cewa akwai maganganu guda uku na malamai kuma da hujjojinsu akan wannan matsalan. Sai aka tambaye ka, to sai ka duba wanne ya fi inganci kawai, ko wanne ne ya fi daidai, ko wanne ne daidai din ma kawai sai ka gaya masa daidai din, ko abin da kai kake ga ya fi rinjaye, abu kaza hukuncinsa kaza saboda kaza kaza, shikenan ya riƙe a kwakwalwansa, sai ka ga ya fahimta, ba za ka riba masa hankalinsa ba. Amma in za ka dinga kawo maganganu wane ya ce kaza, wane ya ce kaza, to kuma sai ya tashi a wurin bai fahimci ma me ka faɗa ma. To wannan kuma hikima ne, fiqihu ne abin da ya shafi fatawa. Shi kansa fatawa yana da fiqhul fatawa, wato ya za ka yi fatawa, yana da babubukansa masu zaman kansu. To shi za a ga wani an tambaye shi sai ta zagaye zagaye, ya ɗauko ta doguwar muƙaddima tukun yana yi yana yi kafin ya zo kan amsan tambayanka. Sai kaga kafin ya zo amsan tambayanka din, shi wancan din da ya tambayan tunaninsa ya tafi wani wuri, ko mai sauraron tunaninsa ya tafi wani wuri, ka faɗi amsan ma shi bai san me ka faɗa ba. To babu hikima a cikin wannan. To haka ne idan za ka wallafa littafi takaitacce, shi ma sai ka duba abin da ya fi inganci, shi za ka dinga kar ka saɓani sai idan ya shahara. To a fatawan ma idan ɗaya ƙaulin ya shahara wanda ba shi ne ya fi rinjaye a wurinka ba, to idan za ka kawo fatawan ka kawo wannan ƙaulin shi kuma wannan magana. Domin wani idan ka ce masa wannan abu halal ne kuma ya shahara cewa haramun ne, kuma baka kawo cewa wasu malamai sun ce haramun ba, sai ya ɗauka ka jahilci wancan magana ne, ya ce ai ga littafi na an faɗa kaza, shi ya ce kaza amma ga littafi kaza, wani ma sai ya ɗauki na wancan ne. Amma in ka ce wani ya ce, wani ya ce kaza amma abin da ya fi inganci kaza ne, In ya shahara fa dama ya shiga kwakwalwar masu saurare, to sai ka ce musu kaza ne kawai. To dole matsalolin da zaka kawo saɓani a cikin su wa al'umma ya zama ba su da yawa. Amma in ɗaliban ilimi ne ko malamai, su wannan bai dame su ba. Ga shi manyan wani littafin da aka wallafa na fiqh, za a ce mazhaban malikiya kaza, shafi'iya kaza, Hanafiya, hanbaliya, ai ta kawo maka dalilai har ai shafi uku akan matsala ɗaya ko huɗu. Amma ba ta rikita ka ba, saboda bai ka riga ka karanta matsala ɗaya da a baya, wannan ka riƙe shi a kwakwalwanka, sai zama za ka iya fahimtar wannan kuma ka fita lafiya. Amma wanda iliminsa bai kai ba kuma, to bai zai iya fita ba. Ana faɗa ana faɗa, kwakwalwansa sai ta tarwatse, tunanin sai tarwatse cikin waya, ya rasa ma to wanne ne daidai din, kuma wanne zai iya riƙewa. Karatun ma idan an tambaye shi bai zai iya faɗansa ba, domin me? Domin matsalolin sun yawa. Amma idan ka hukunce hukunce yawa ko ra'ayoyin sun yawa, to sai ka gaya masa wanda yake daidai. Amma matsalan da ka sani a kwakwalwansa akwai wannan hukuncin, sai ya tambaye ka don ya ji ko akwai wani saɓani ko wani sabo. To idan sabon zaka gaya masa wanda shi bai san shi ba, to ka gaya masa na kwakwalwansan, ka ce amma ba shine mafi inganci ba saboda kaza, sai ka gaya masa sabon, to sai ya riƙe wannan. Amma in ba haka ba, ka rusa masa nasa ba, za ka dora shi akan wani ba, sai ya tafi akan ra'ayoyin guda biyu. Wani in ya je ya jaddada masa wannan, sai ya ɗauki wancan. Ina fata mun fahimta. To shine malai hikima ana ya ce na zo da saɓani, wajitu bil khulfi, na zo da saɓani fi babil masaili, a shashin wasu matsaloli, ra'ayan don kiyayewa, lishtihar alqaili, ga shaharan wanda ya faɗan. Wanda ya faɗan shahararren malami ne, sai na faɗa don kar wani ya ce to ai malam wane kuma ya ce kaza, kai ka ce kaza, to ai malam wane ya ce, to sai ka faɗi cewa wane ya ce kaza, amma nasa din ba shine mafi inganci ba, kaza kaza shine mafi inganci. Shikenan kaga tunda ya shahara. Mun fahimci wannan. Me fassara ra'ayan? Ra'ayan kiyayewa, kar ka ce mai ra'ayi, domin ainun ne ba hamza ba ne. Yawa, ra'ayan don kiyayewa, lishtihar alqa'ili, ga shaharan mai faɗa, don in kiyaye cewa wanda ya faɗi ɗaya maganar shi ma fa ya shahara, an san maganarsa, to sai in zo da nasa maganar, in zo da kuma wanda nake ganin shi yafi inganci. Mun yasa jaddada muku wannan, akwai wanda suke cewa ra'ayan a ra'ayina lishtihar alqa'ili, shahara mai faɗa. Kaga ba ra'ayi ba ne. In ra'ayin ra'ayi ne, hamza za a kawo maka ba ainun ba. Ina hararo malamin da yake fassara wannan haka, ko babban malami ne. Fadimnuhu al-mufid wal muqarrab wal maqsid al-mahmud wal muntakhab. Fadimnuhu, abinda wannan littafin ya kumsa, wato littattafan da na duba na wallafa wannan littafin, shine ma'anan wa fadimnuhu, abinda ya kunsa. Al-mufidu shine littafin al-mufidu, wato al-mufidu sunan littafi ne. Littafin sunansa Mufidul Hukam na Ibn Hisham. Mufidul Hukam sunansa kenan, mai fa'idantar da masu hukunce hukunce. Sannan wal muqarrabu, da kuma littafin muqarrab, muqarrab wanda zai kusanto maka da hukunce hukuncen wato ainihin littafi, shi kuma na Ibnu Abi Zamanin. Ibnu Abi Zamanin sunan malamin da ya wallafa littafin. Sannan wal maqasidu al mahmud, al maqasidu al mahmud, al maqasidu al mahmud shi kuma na Ibnu Ishaq ne, Ibnu Abna Ibnu Qasim kai al Juzairi, Ibnu Qasim al Juzairi shine littafin al maqasidu al mahmud, sunan littafi ne. Sannan wal muntakhabu, da kuma muntakhab. Al maqsudul mahmud ma'anansa abun nufi abun yabo, abun nufi kuma abun yabo, sunan littafin kenan, littafi na fiqh babba. Sannan wal muntakhab, da kuma muntakhab shi ma na Ibnu Abi Zamanin, wato littafansa guda biyu kenan. To wannan maganansa shi kuma abun tacowa shine al muntakhab, abun da aka taco. To wannan manya manyan littattafai ne wanda su ya duba kuma ya wallafa wannan littafinsa, amma ba lalle ya zama su kaɗai ba, akwai wasu littattafan kuma daban. Ya ɗauko wani abu daga cikin wannan littattafan, sannan ya ɗauko daga wasu littattafan daban. Su ne ake ce musu maraje ko kuma masajir. Inda irin wannan zamanin ne ka wallafa littafi, to sai ka jero littattafan da ka duba gaba ɗaya, tun daga ka Alƙur'ani har zuwa ƙarshe, sai ka jero littattafan da ka duba, saboda idan mutum yana shakkan abin da ka rubuta, to sai je koma wa incan littattafan. In kai magana ka kama magana wani, sai ka kai hashi a ƙasa, a duba wuri kaza, a wuri kaza na ɗauko, saboda yanzu ɗin babu amincin ne ko mutum zai iya kawo maganganu ya ce wani ne faɗa kuma ba wani ba ne. Sai aka sa dokoki na ainihin basi na project, sai ka faɗi inda ka ɗauko, inda ka ɗauko, inda ka ɗauko. Sai dai in fahimtan ka ne wannan zaka iya faɗanta, baka faɗi inda ka ɗauko maganan ba. Sai ce nazamtuhu taskiratan wa hina tam bima bihil balwa ta ummu qad alam. Nazamtuhu, na tsara wannan littafin nawa, na yi shi waƙe, tazkiratan don tunatarwa, ina tunatar da alƙalai da malamai da abin da ya shafi hukunce-hukunce na shari'a. Sai ce wahina tam, yayin da littafin ne ya cika ɗin, kad alam, ya sauka ne ko ya tattaro ne, bima bihil balwa ta'um, da abun da masifu suke gamewa da shi. Abin da ake nufi da masifu a nan, ma'ana abun da yau da gobe yake faruwa. Littafin nasa ya duba mai wani rikice-rikice ne yake faruwa a tsakanin al'umma wanda har za a je kotu da sababinsu, to galibinsu su ya kawo a cikin littafin.
In za ka yi rubutu sai ka duba menene, wani hali al'umma suke ciki, me zai fi amfanan su, sai ka musu wannan. To shine ma'ana ya kawo mata ummu bihil balwa, abinda hukunce hukunce ya waita a cikinsa. Asalin balwa musiba ne. Shi yasa sai na Umar da ya zo ya shigo inda maza sama, sai na Usman inda maza sama yake shigar da abun nan, sai na Umar inda maza sama yake yi wa yake musu albishir da aljanna. Abubakar ya shigo aka ce a maka albishir da aljanna. Umar ya shigo ya ce an masa albishir da aljanna. Sayyidina Usman da ya shigo sai ya ce wa shi wanda zai masa albishir, ya ce bashirhu bil janna wa balwan tusibuhu, ka masa albishir da aljanna da wata masifa da za ta same shi. Shine kewaye gidansa da aka yi, aka kai masa har aka kashe shi yana karatun alqur'ani. Ya samu yan tawaye a mulkinsa Sayyidina Usman. To duk abin da yake faruwa yau da kullum ana ce masa balwa, ana ce masa. Shi yasa matsalolin da suke faruwa na sallah, na azumi, na zakka, na aure, na cinikayya kullum suna faruwa. To sai a ce wannan mata ummu bihil balwa'i, abinda masifu ko kuma jarrabawa yake yawan faruwa da su, abinda yake faruwa yau da gobe. Ce to ya kakkawo. Kuma in mun karanta cikin littafin zamu gani rikice-rikicen aure, rikice-rikicen kasuwanci, abun nan saɓani na jama'a da sauransu, duk kowane zai faɗi hukuncin su. Saɓani tsakanin miji da mata a zamantakewan su na aure, duk zamu zo mu gani. Saɓani akan takobi, mace tace nata ne, miji yace nasa ne, to ba shaida, waye alkali zai ba takobin? Sai ce a ba miji, saboda al'adance miji ne yake mallakan takobi. Saɓani akan kura tandu, abun sa kwalli, miji yace nasa ne, mace tace nawa ne, galibi wa yake da shi? Mace ce, sai a ce a bata kayan shafe-shafenta da sauransu. To irin wannan duk ya bi wa'annan rikice-rikicen, duk ya koya alƙalai yadda za su dinga wato ainihin hukunci ko da ba shaida ko babu shaida. Sai ya ce sammaituhu bi Tuhfatil Hukkami fi nukatil uqudi wal ahkami. Sammaituhu, na ambaci wannan littafin na sa masa suna bi Tuhfatil Hukami, da Tuhfatul Hukkam, sunansa kenan Tufatu al Hukam. Tufa ma'anansa tsaraba, al hukam kuma alƙalai, Tuhfatul Hukkam tsaraban alƙalai, sunan littafin kenan. Kowane alƙali ya kamata yana da tsaraban wannan littafi. Al hukam jam'u hakim, al hakim shine alƙali, alqazi kenan. Yace to sai na ambaci littafin tsaraban alƙalai fi nukatil uqudi, a cikin fa'idodi na kulle-kulle, ko kuma ka ce faɗakarwa na kulle-kulle. Nukat, nukatun jam'u nukta ne, nukta shine fa'ida ko kuma tambe, faɗakarwa. Yace na yi kawo fa'idodi na al'uqud, jam'u aka shine kulle-kulle, kullin aure, kullin ciniki, kullin haya, kullin jingina, kullin kaza, kullin kaza, haka duk abin da ya shafi kulla shi za a tsakanin wane da wane, to ya kawo shi a cikin wannan littafin, wal ahkami, da kuma wasu hukunce-hukunce na abin da ya shafi wato ainihin alƙalanci, irin rikice-rikice da ake kaiwa wato ainihin alƙali. Ya kawo su domin alƙali ya sanya zai iya warware wato ainihin ita wannan matsala. Sai ce wa zaka lamma an bulitu bil qada ba'da shababin marra anni wan qada. To shi ne malam kai wannan littafin? Yace wa zaka, nayi wannan littafin ne lamma an bulitu bil qada, yayin da aka jarrabe ni da alƙalanci. Ba'da shababin, bayan ƙuruciya, marra ta wuce, anni gabari na, wan qada ta ƙare. Wato bayan ƙuruciya na ta ƙare, na haye shekara 40, sai Allah ya jarrabe ni da alƙalanci. Ashabab shine lokacin da mutum ya zama ƙarfinsa ya cika, shine suke ce masa takamulul quwwati ba'da al-bulughi ila al-arba'in. Daga lokacin da ƙarfinka ya cika bayan ka balaga har zuwa shekara 40, sunanka shabun, matashi, ba sunanka matashi. Amma kana haye 40 ka zama kahalin gurzo, yanzu ba matashi bane, kana tsakiya ne, ba za a ce maka tsoho ba, ba za a ce maka kuma saurayi ba. Har sai ka kai 50 ka kama gangarawa, to yanzu kuma ka kama hanyar tsufa kenan. To sai ya ce bayan ya gama ƙuruciyansa sai Allah ya jarrabe shi da alƙalanci. To sai ya ce to bari ya wallafa wani littafi wanda zai taimaka masa kuma ya taimaka al'umma abin da ya shafi alƙalanci. Kaga wannan ya cancanci alƙalancin kenan. A nan da aka alƙali har ka wallafa littafi akan abin da ya shafi alƙalanci, ka cancanci wannan. To da yace bayan an jarrabe ni da alƙalanci, ba da an bulitu bil qada, an jarrabe ni, a sai alƙalanci jarraba ne, jarraba ne ko? Domin kana kan siraɗi ne. Idan ka yi adalci Allah zai ɗaukaka darajanka a lahira, kuma aljanna ita ce makomarka. To amma adalcin bai yiwuwa sai kana da ilimin alƙalanci. Idan baka da ilimin alƙalancin ba za ka iya adalcin ba. Idan ka yi zalunci kuma to nan kuma wutar jahannama za ka tafi. Shi yasa aka ruwaito Sheikh Usman bin Fodi yace man ju'ila qadiyan faqad zubiya bin ghairi sikkin. Duk wanda aka sanya shi alƙali an yanka shi ba tare da wuka ba. In an ce an aka alƙali to an yanka ka ne ba, amma ba tare da wuka ba, baka ganin yanka, an jarrabe ka. Shi yasa malamai magabata suke gudun alƙalancin.
An ruwaito akwai masu haukan gangan, sai mu ce to su abubuwa kamar ya haukace, sai a ce kai wannan kansa ba ɗaya ba, sai a ba wani alƙalancin sai ya dawo hayyacinsa. Wani kuma ya gudu ya bar garin saboda an ce masa, an ce za a naɗa shi alƙali, sai ya gudu ya bar gari saboda haɗarin da ke cikin alƙalanci, haɗarin da ke cikinsa. Ya ce to bayan an jarrabe ni da alƙalancin kuma na gama shekaruna na samartaka, sai aka jarrabe ni da wannan alƙalancin, to sai na wallafa wannan littafi. Sai ya ce wa innani as'alu min rabbi, wa innani as'alu min rabbi qada bihi alayya rifqa minhu fil qada wal hamla wat tawfiqa an akuna min ummatin bil haqqi ya'diluna. Wa innani haqiqani inji malam, as'alu ina roƙo min rabbi daga wajen ubangiji na. Wato rabbi ne sai aka shafe abun nan ko aka shafe abun nan, aka shafe ya'un ne, don ya halatta ka ce ya rabbi ko ya rabbi ko ya rabba ko ya rabbiya ko ya rabbiya, duk ya hala. Waja'al munadan sahha in yudafiya ka abdi abdi abda abda abdiya, fiskoki guda biyar. So da aka cewa rabbi rabbi rabbiya rabbi rabbiya, ko ne ka faɗa halatta. Yace to ina roƙo daga wajen ubangiji na qada bihi alayya, da ya hukunta mini wannan alƙalancin, don kaddara ne ko kaddara ta riga fata, ko kana gudun abu zai iya saman ka, kana gudun shugabanci kuma sai Allah ya jarrabe ka da shugabanci, kana gudun alƙalancin kuma sai Allah ya kaddara maka shi, sai ya zama dole sai ka yi shi. Yace to ina roƙon Allah da ya kaddara mini alƙalancin nan, arrifqa, ya bani tausasawa minhu da gare shi fil qada a wajen hukunci, ya tausasa mini, ya bani daman ne hukuncin a daidai ba tare da ina shan wahala ba. Shine ma'anan arrifqa, shine al-lutuf kenan. Ina neman ya sauƙaƙe mini hanya na fahimtar hukuncin da kuma yin alƙalanci. Sai ka ga wani zai yi wata yana ta wahala akan wani hukunci da zai yi a kotunsa, wani kuma a cikin kwana biyu sai fahimci matsalan ya yi ta. Kaga Allah ya sauƙaƙe wa wancan fiye da yadda ya sauƙaƙe wa wannan. Yace to yana roƙon Allah ya sauƙaƙe masa wannan. Wal hamla, da kuma ɗaukan wannan nauyi da aka ɗora masa na alƙalancin, shi ma yana roƙon Ubangiji ta'ala ya ba shi ikon ɗaukan wannan nauyin. Kama a baka shugabanci ka ce to Allah baka ikon ɗaukan wannan nauyi, sai a ga ka gaya masa, ko aka ce Allah bani ikon ɗaukan wannan nauyi, a sai nauyi ne aka ɗora maka. Domin alƙalanci babban matsayi ne a cikin al'umma. Kaga alƙali na iya hukunta shugaba, baka gani alƙali yana hukunta gwamna ko wani tsohon shugaban ƙasa ko tsohon gwamna, babban mutum sai ga alƙali ya masa hukunci. Sai ce wa tawfiqa, da dacewa. Dacewa shine khalqul qudrati ala ta'a, Allah ya halitta maka iko akan yi masa da'a, shine tawfiq, shine gamon katar inji Bahaushe. Wato dacewa, ya zama na dace duk abun da zan yi ya zama daidai zan yi shi, saboda Allah ta'ala dora ni akan daidai. Ina roƙon Allah ya tabbatar masa da wannan. Yace an akuna, kuma in kasance min ummatin, daga cikin al'umma, ya'diluna, wanda suke adalci bil gaski bil haqqi, da gaskiya. Yace yanzu ya zama ina hukunci na da gaskiya, ina adalci. Ina roƙon Allah ya sa ya cikin wannan. To duk ko alƙalin da yake adalci, ya tabbata a hadisin manzo sama za a ɗaukaka darajar sa ranar alƙiyama. Manzo Allah sallallahu ya ce al-muqsitu yawm al-qiyamati ala manabira min nurin an yamini rahman wa kilta yadayhi yaminun alladhina ya'diluna fi hukmihim wa ahlihim wa ma walu. Masu adalci za a ɗora su akan mimbari ranar alƙiyama, kan mimbari a tallata su. Su ne wanda suke adalci a hukuncinsu, alƙalanci su kenan, suke wa iyalansu adalci da kuma dukkan abin da aka jibanta musu na shugabanci suna adalci a ciki. To sun samu daman zalunci amma ba su yi ba, sai Allah ya daga darajar su akan mimbari ta daman sai ce wa ga wannan wane dan wane ne jikan wane, an ba shi alƙali ko shugaba ko gwamna ko shugaban ƙasa ko ciyama ko shugaban wata ƙungiya, amma yana adalci. Allah ya ɗaukaka darajarsa da sababin wannan, domin ya samu daman yayi zaluncin amma ya hana kansa yin zalunci. Yace to yana roƙon Allah ya sashi cikin al'umman da suke adalci da gaskiya, wanda za a ɗaukaka darajar su ranar alkiyama. Sai ce hatta ura min mufradi thalatha wa jannatul firdausi li wirasa. Hatta ura, har a ganni, min mufradi thalatha, ya zama ina ɗaya daga cikin mutum uku nan cikin alƙalai guda uku wanda aka ce ɗaya ne ɗan aljanna, biyun ƴan wuta ne. Yace wa jannatul firdausi, aljannan firdausi ta zama wirasa, gadoli a gare ni, wato in gaji aljannan firdausi. Mun fahimci wannan. Wato yana roƙon Ubangiji ta'ala ya sa ya sanya shi a gan shi ranar kiyama yana daga cikin ɗaya daga cikin alƙalai guda uku, ya zama aljanna ita ce makomarsa. Ya tabbata hadisi ingantacce, hadisin Abu Dawud, manzala suma ya ce alqudatu thalathatun, alƙalai uku ne, qadin fi wahidun fil janna wa ithnani fil nar. Ɗaya yana cikin aljanna, biyun yan wuta ne. Waye dan aljannan? Shine mutumin da ya san gaskiya kuma ya hukunci da ita. Rajulun Arafa al-haqqa wa qada bihi fa huwa fi janna. Mutumin da ya san gaskiya ya hukunci da gaskiyan yana aljanna. Kaga alƙali adali kenan, yana da ilimin alƙalancin, sannan kuma Yayi hukunci da gaskiya. To guda biyu da suke wuta kuma, ɗayan Arafa al-haqqa wa qada bi ghairi ko wa qada bil jawri, ya san gaskiyan amma ya hukunci ba da gaskiya ba, wannan zai tafi wutar jahannama ne. Ko kuma rajulun qada lin nasi bil jahli fa huwa fi nar, mutumin da yau mutane hukunci akan jahilci, wannan dan wuta ne. Kaga nan ba a ce ko yayi daidai ko bai daidai ba. Da za a yi kana jahili ka je ka karɓi alƙalanci, baka san hukunce hukuncen shari'a ba, kaga daidai ɗinka ma kuskure ne. Za ka yi ta zalunta, ka ɗau haƙƙin wannan ka ba wannan ba tare da ka sani ba. To kaga ka zalunci wani kenan. Saboda haka dole ne alƙalai su zama masu ilimi, su zama malamai. Amma yanzu akwai sakaci da yawa a cikin alƙalai ko abin da ya shafi harkan ɗaukan alƙalanci. Za ga mutum bai san komai ba ya zama alƙali. To kuma abu ne mai haɗari. Idan kai jahili ne kama kawai wutar jahannama ne kawai, don ba daidai kake ba. In kai ɗaya daidai sai kai 10 wanda ba daidai ba, tunda baka san ma me kake yi ba. In ko kai kana da ilimin alƙalanci, wajibinka ne ka zama mai gaskiya, mai adali, adalci, ka zama adali, wanda za mu faɗi sharuɗin alƙalai a cikin wato darasinmu na gaba. Dole ka zama mai adalci, in ba haka ba wutar jahannama za ka tafi. Amma duk wanda Allah ya ɗorawa alƙalanci ya zama mai gaskiya kuma mai ilimi, ya san hukuncin, ya karanta shari'an, ya san hukunce hukuncen shari'a, kuma tsakaninsa da Allah yake da bincike da adalci, to wannan aljanna zai tafi. Kaga ɗaukaka ne, Allah ya jarabe ka kuma ka ci jarabawa. To Ubangiji ta Allah ya sa mu zama daga cikin masu gaskiya, masu adalci. Allah ya gyara mana alƙalanmu, Allah ya ba su ilimi, Allah ya ba su ikon hukunci da adalci. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.